Roƙo ku danna mana subscribe, sannan ku danna alaman ƙararrawa domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu a kan lokaci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A kamar kullum muna tare da Habij TV. Insha Allah a darasinmu na yau za mu gabatar da yadda mutum zai tura application zuwa ga ɗan uwan shi ta hanyoyi guda biyu. Hanya na farko shine ta WhatsApp, wato yadda mutum zai tura application zuwa ga abokin shi ta hanyar WhatsApp. To da farko dai za mu shiga Play Store, za mu shiga file ɗinmu inda applications ɗinmu suke, sai mu danna. To in ya buɗe mana, sai mu danna application, gashi nan. To bayan mun danna, za mu ɗan jira shi ya buɗe. To gashi nan ya buɗe mana applications ɗinmu da ke cikin wayanmu ko SD. To yanzu sai mu zaɓi application ɗin da muke son mu tura. Misali, muna son mu tura wannan clone app ɗin. To sai ka danna application ɗin sosai, zai nuno maka wani box an yi ticking, gashi nan a gefe. To yanzu sai mu je sama, akwai inda aka sa mana alaman share, sai mu danna. To bayan mun danna, akwai ɗan akwati da zai fito mana inda zai nuna mana ina muke so mu sharing, sai mu danna WhatsApp. To bayan mun danna WhatsApp, zai nuna mana a WhatsApp ɗinmu, sai mu zaɓa contact ɗin da muke so mu tura ma wannan application ɗin, sai mu tura. Misali, muna son mu tura application ɗin ga wannan group ɗin ne, to sai mu danna kawai. To bayan mun danna, zai yi loading, application ɗin mu ya zo, shikenan. Wannan hanya ta farko kenan. Sai hanya na biyu. Hanya na biyu shine mu je kan screen ɗinmu inda muke ganin applications ɗinmu, sai kawai mai long press akan wannan application da muke son mu tura. Misali, muna son mu tura wannan application ɗin mai suna Smart Tool Pro, gashi nan, muna son mu tura shi. To sai mu danna shi da ƙarfi. To bayan mun danna shi da ƙarfi, zai nuno mana abubuwa kamar new folder, akwai share, akwai uninstall da sauransu. To sai mu zo kan share ɗin mu danna. To mun danna share, zai nuna mana ina muke so mu sharing. Wannan contacts ne da ke kan WhatsApp ɗinmu. To idan contact ɗin na gurin nan ne, sai mu danna contact ɗin. Idan kuma ba sa nan, sai mu danna WhatsApp ɗin mu, gashi nan, sai mu shiga ciki, sai mu dubo contact ɗin da muke so. To misali, za mu ɗora ne akan wancan da muka ɗora, sai mu danna. Bayan mun danna, sai mu sa OK. To za mu ga application ɗin ya hau. To ga nan ya hau, an sa base.apk. Wannan na sama shine wanda muka tura ɗazu ta file manager. Wannan na biyun kuma shine yanzu wanda muka tura ta screen ɗin wayanmu ta long press. To da fatan an fa'idantu da wannan shiri, ko in ce wannan darasi, kuma sai a danna mana subscribe da kuma alaman ƙararrawa insha Allahu domin samun sabbin bidiyoyinmu a kan lokaci. Mun gode. Muna roƙo ku danna mana subscribe, sannan ku danna alaman ƙararrawa domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu a kan lokaci.